Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan ranar ta yau Laraba 24 ga watan Mayu shekara ta 2023.
A yau ranar Laraba 24 ga watan Mayu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanan labarai.
Ana sa ran sojojin Amurka su soma horar da dakarun Ukraine kan tankokin yaƙin Abrams samfurin M1A1 a mako mai zuwa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce za a sa kafar wando ɗaya da waɗanda ke keta yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Sudan. Shugaban Iran Ibrahim Raisi ya gana da takwaran aikinsa na ƙasar Indonesia Joko Widodo a wata ziyarar ƙarfafa dangantakar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin rinjayen musulmai.
Kanin labarai kenan aka saurara. Cikin shirin za a ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da dokar da za ta ba 'yan ƙasa damar tsayawa takara na ƙashin kai. Lamarin da masu goyon bayan dokar ke ganin
za ta tasiri don za mu kai fagen da wanda mutane ka so shi za su zaɓe. To saboda haka ba dole ba ne sai ka tsaya ƙarƙashin fati, saboda haka yana da kyau haka.
Haka kuma za a ji mabambantan ra'ayoyin 'yan Najeriya kan alkawarin farfaɗo da tattalin arziki a Najeriya da tsohon gwamnati mai barin gado ta yi.
Alhamdulillah, ta wani fannin an samu ci gaba, ta wani fannin kuma ci baya ma gaskiya aka samu. Alal misali, mu yanzu kamar 'yan ƙananan 'yan kasuwa da yau mu gaskiya ci baya muka samu.
Bayan dukkanin rahoton da muke ɗauke da su, sannan kuma tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin ne ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan asubahi da fatan an waye gari lafiya. Sakataren watsa labarai na hukumar tsaron Amurka ta Pentagon, Brigadier General Pat Ryder, ya faɗa wa Muryar Amurka a jiya Talata cewa ana sa ran sojojin Amurka su soma horar da dakarun Ukraine kan tankokin yaƙin Abrams samfurin M1A1 a mako mai zuwa. Kimanin 'yan Ukraine 250 ne za su isa ƙasar Jamus a wannan makon domin karɓar horon, kamar yadda wani babban jami'in soji da ke da alaƙa da horon ya faɗa wa Muryar Amurka bisa sharaɗin sake sunansa domin tattauna lamuran tsaro. 'Yan ƙasar ta Ukraine za su koyi aiki da tankokin yaƙin na Abrams da suka isa ƙasar ta Jamus tun a farkon wannan watan. Jami'an Amurka sun ce ana nan ana gyara wani rukuni na tankokin 31 a Amurka kuma za a isar da su zuwa Ukraine. Jami'in ya ce ana sa ran kammala aikin ba da horon a cikin makonni 10, kuma zai mai da hankali ne kan yadda za a yi aiki da tankunan, da yadda za a sarrafa su, da yadda za su yi aiki a fagen daga da kuma kulawa da gyaran su. Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun faɗa a jiya Talata cewa wani hari da aka kai kusa asuba a kusa da wata tashar mai da iskar gas ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro shida. Gwamman mutane ɗauke da bindigogi ne suka kai farmaki kan wani ofishin dakarun tsaro da ke kula da tashar a gundumar Hangu da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa na Pakistan. Jami'ai sun ce musayar wuta ta yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaron kaki huɗu da masu gadi biyu na kamfanin. Wani jami'in tsaro ya faɗa wa Muryar Amurka bisa sharaɗin sake sunansa cewa 'yan ta'addar sun kuma kwashe bindigogi da harsasai na ma'aikatan da suka kashe kafin su fice daga yankin. 'Yan sanda sun ce mayaƙan sun auna rijiyoyin mai biyu da manyan makamai, ciki har da rokoki da gurnati, lamarin da ya tilastawa ma'aikatan wurin rufe su daga nesa na wucin gadi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gargaɗin cewa za a hukunta waɗanda suka keta yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan, yayin da yarjejeniya ta baya-bayan nan tsakanin ɓangarori biyu da ke yaƙi da juna ta daina aiki 'yan sa'o'i bayan kafa ta. Wakilan rundunar sojin Sudan da na rundunar tsaron RSF da ke adawa sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 7 domin ba da damar dawowar muhimman ayyuka da kuma ayyukan jin ƙai. Blinken ya faɗa a wani saƙon Twitter a jiya Talata cewa sabuwar yarjejeniyar da ɓangarorin biyu masu yaƙi suka rattaba wa hannu ta biyo ne bayan ɗimbin tattaunawar diflomasiyya. Duk da yake Amurka da Saudi Arabia ne suka jagoranci yarjejeniyar, Blinken ya ce haƙƙin ɓangarorin da ke yaƙi da juna ne su aiwatar da ita.
To in an jima kaɗan Murtala zai sake da labarai. Kafin nan, Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da dokar da za ta ba 'yan ƙasa damar tsayawa takara na ƙashin kai, kuma tuna an miƙa dokar ga shugaban ƙasa domin ya rattaba mata hannu ta zama doka.
Daga dukkan alamu dokar ta samu karbuwa, domin 'yan majalisar sun ce dokar ba tasu bace, ta 'yan ƙasa ce, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana.
Wannan doka da majalisa ta gabatar ita ce dokar sauya kundin tsarin mulki mai lamba 58, wacce a yanzu haka ta samu amincewar jihohi 31 daga cikin jihohi 36 na ƙasar, wanda ya nuna cewa an samu kashi 2 bisa 3 na yawan jihohin da ake so su amince da dokar. Shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Ibrahim Abdullahi Gobir ya yi ƙarin haske akan dokar.
Za ta yi tasiri don za mu kai fagen da wanda mutane ka so shi za su zaɓe. So saboda haka ba dole ba ne sai ka tsaya ƙarƙashin party, saboda haka yana da kyau haka.
Me kuka hanga kuka kawo wannan dokar a yanzu?
Mutane ai mutane sun suka kawo ta, ba mutum ne muka hanga ba ne. Mu National Assembly, idan mutane suka kawo mana bill, za mu yi amfani da wannan bill. Idan bill ɗin nan ta samu karɓuwa ga sauran jama'a waɗanda a cikin National Assembly, za mu yi ta. Kuma shi yasa an kai wannan. Kuma ai ba mu ɗaya ba ne, an tura ma jihohi, jihohi sun yarda da ita. To saboda haka kin ga ba question ba ne na maganan cewa yan National Assembly su suka doka. Doka jama'a ƙasa sun kai ta, ba mu kai ta.
Shi ma mataimakin mai tsawatarwa a majalisar dattawa, Sanata Aliyu Sabi Abdullahi, ya ƙara jaddada hujjar amincewa da dokar da sharuɗan da dokar ta ƙunsa.
Kasancewa mutum zai kasance independent candidate, to lallai an ba da abubuwan da mai shi zai tabbatar ya iya yayi, kamar adadin mutane da za su rattaba masa hannu na amincewa da shi ya tsaya a matsayin ɗan takara mai cin gashin kanshi. Duk wa'annan an yi ne saboda kada a ɓata ma ita INEC lokaci. Saboda haka idan har ka iya ka cika wa'annan watan conditions, to lallai fa ka kai independent candidate.
A lokacin da yake nazari akan wannan batu na samun dokar da ɗan siyasa zai iya tsayawa takara a ƙashin kansa, ƙwararre a fannin siyasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Abu Hamisu, ya ce abin murna ne.
Mun yi maraba da wannan tsarin da aka kawo. Tushen demokradiyya da tsayawa takara na mutum ya danganta da me mutane suke so su yi ko kuma canje-canje da suke so a gwamnati. Wanda kuma a Turai an daɗe an yi wannan canji yadda mutum zai iya ya tsaya takara kashin kansa ba tare da ya tsaya a karkashi wata jami'a wanda suke da alaki kula da wato yan takara, wanda za su ya su kore dan takara kowane lokaci, ko kuma su ainihi zauna su ce sai mutum ya biya kuɗin tsaya takara miliyan 100 ko kuma saya fom na tsaya takara miliyan 50, wanda yana hana mutane da dama da suke so su kawo canje-canje ma jama'a tsayawa takara a Najeriya.
Ƙudurin ya tanadi cewa duk wani ɗan Najeriya da yake so ya tsaya takarar shugaban ƙasa a matsayin ɗan takara mai zaman kansa dole ne ya samu sa hannu da aka tantance na aƙalla kashi 20% na masu kaɗa ƙuri'a daga kowace jiha ta tarayya. Haka yake a takarar gwamna da na 'yan majalisu da ma shugabannin ƙananan hukumomi. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Murtala da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya gana da takwaran aikinsa na ƙasar Indonesia Joko Widodo a wata ziyarar da ya kai tare da makasudin ƙarfafa dangantakar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu masu mafi rinjayen jama'a musulmai, a daidai lokacin da ake fama da rikice-rikicen yanki a faɗin duniya. Raisi ya kai ziyarar ne bisa gayyatar Widodo, yayin da Indonesia ta ƙudiri aniyar hanzarta ta da komadar tattalin arziki bayan annobar corona ta hanyar ƙara fitar da kayayyaki a ƙasashen waje. Ana sa ran ziyarar za ta ƙarfafa ƙawancen ƙasashen biyu bayan da suka kammala wata yarjejeniyar kasuwanci a wannan watan. Shugabannin biyu sun shaidi rattaba hannu kan yarjejeniyar da kuma wasu yarjejeniyoyi 10 a jiya Talata. Raisi ya ce ƙasashen na burin haɓaka ƙawancen kasuwancin su zuwa dala biliyan 20. A ƙarshe, wasu majiyoyi da suka hada da wani da ya fice daga ƙungiyar Al-Shabaab sun ce harin jirgin sama na baya-bayan nan da Amurka ta kai ya auna shugaban tsare-tsare na ƙungiyar Al-Shabaab. Tsohon jami'in na Al-Shabaab Omar Muhammad Abu Ayan ya faɗa wa Muryar Amurka cewa babban kwamandan soji Usman Muhammad Abdi, wanda aka fi sani da Muallim Usman, shine aka auna a harin.
Ma'aikatar watsa labaran Somaliya ma ta tabbatar da sunan wanda aka auna da matsayinsa a wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata. Ma'aikatar ta ce Muallim Umar yana kula da shigowa da mayaka 'yan ƙasashen waje zuwa Somaliya domin taimakawa Al-Shabab. An kai harin ne a ranar Asabar a Jilib, wani babban yanki da Al-Shabab ke riƙe da shi da ke tazarar kilomita 385 a kudu maso yammacin Mogadishu.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi dangane da alkawarin tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar da shugaba Buhari ya yi shekaru 8 da suka gabata. Yayin da wasu ke ganin cewa shugaban ya taka rawar gani, wasu kuwa na cewa ai bai cika alkawarin da ya ba. Ga da yadda wakilin Mahmud Ibrahim Kwari ya tattauna da wasu daga cikin 'yan Najeriya.
Sunana Annajan Bala. Tattalin arzikin Najeriya bai cika ba, inda me a yanzu masana wa'anda suke ba da analysis na tattalin arziki suke sharhi, abinda suke magana, tattalin arzikin Najeriya ya ƙara durƙushewa, ba don komai ba saboda dala a yanzu ta kai naira 700 har 800 ma muna siyan dala. Wannan shine dalilin da yasa da cewa tattalin arzikin Najeriya bai cika ba.
To amma gwamnatin ta yi ƙoƙarin ta bujiro da wasu tsare-tsare wanda za su taimaki tattalin arzikin, musamman a mataki na manoma da 'yan kasuwa, musamman matsakaita da ƙanana. Baka ganin wannan kaman hoɓɓasa ne wanda za a yaba wa ita gwamnatin misali?
Gaskiya mun yaba, amma babban matsalar yunkurin da duk aka yi ta tayi mu dai bai zo gare mu ba, amma ba mamaki wasu sun samu, amma majoritin talaka ne gaskiya yunkurin baya zuwa gare su. Wannan shine kalubalen da ya sa tattalin arzikin ya ƙara durƙushewa, talauci ya ƙara yawa a cikin al'umma.
Idan aka ce ka baiwa shugaba Buhari maki ta fuska tattalin arziki, nawa za ka bashi?
Ta ɓangaren tattalin arziki ba zan bashi kawai ba, zero.
To amma yanzu baka ce ya dan bijiro shi ma da wasu abubuwa.
To da ya bijiro ai bai zo ba abin. Ya kamata in ka ce za ka yi abu a gidanka, to ka bibi abin da ka ce za ka yi. Ya zo wa iyalinka, shine tabbacin kiwon da aka baka ka tsaya a kansa.
Sunana Salisu ya Ubaba. Alhamdulillah, ta wani fannin an samu ci gaba, ta wani fannin kuma ci baya ma gaskiya aka samu. Alal misali, mu yanzu kamar 'yan ƙananan 'yan kasuwa, da yau mu gaskiya ci baya muka samu, musamman da aka zo wannan ƙarni na ƙarshe wajen waɗannan abubuwan da aka kawo na cashless policy, gaba ɗaya ya karya 'yan kasuwa da dama. Kuma harkokin da Buhari ya fito da su wanda za a taimaki al'umma kamar na rage raɗaɗin COVID-19 ba so hannun ƙananan 'yan kasuwa ba wanda ya kamata a taimakawa. Da a ce wannan abubuwan sun zo hannun ƙananan 'yan kasuwa ɗin wanda aka ware waɗannan abubuwan don su, to da wannan manufofin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauko da watakila da yanzu an cimma gaci. Amma yanzu gaskiya mu 'yan ƙananan 'yan kasuwa muna cikin wani yanayi, saboda abubuwan da kake samu ta dalilin tsadar rayuwa shi za a gama yawanci ma jarin mu ma muke ci. Tunda in kaga mutum yana walwala sai dai in babban ɗan kasuwa ne wanda yake da miliyoyin naira ko biliyoyin naira. Sai kuma manoma wanda aka samu suka samu dama suka samu kuɗaɗe. Wannan su ne kaɗai wanda zaka ga su ne wanda suke walwala. Amma dai gaskiya mu ƙananan 'yan kasuwa sai dai kawai abin sai addu'a.
Kuma za a iya cewa misali alkawarin da ya cika tunda ya yi ƙoƙarin bujiro da manufofi da zai cika wancan alkawari?
Eh, gaskiya wannan bujiro da manufofin da ya bujiro manufofi ne masu kyau, sai dai kawai ba a yi amfani da su ta hanyar da ya dace ba. Da a ce an yi amfani da su ta hanyar da ya dace, to da tabbas Muhammadu Buhari da ya cimma burinsa na wannan gyara tattalin arziki da farfado da shi.
Sunana Umar Sadi Ali. To gaskiya dai wani ɓangaren ya cika, wani ɓangaren bai cika ba. Misali kamar ɓangaren noma, to za a iya cewa wani ɓangaren a cikin 100 yayi kamar kaso 70 ko 80 za a ci. Tunda an samu yalwa arziki, musamman ka je karkara za ka samu mutumin da da baya iya riƙe 20,000 tashi, yanzu ta kai ta kawo mashin yake iya siya. To kaga za mu iya cewa ta wani ɓangaren alhamdulillah. Ka gani dan Doguwa ne. Ba abin da za mu ce ta wani ɓangaren mu a yankin Doguwa, karamar hukumar Doguwa, Kano State, mu mun samu canji gaskiya, kuma mun gode wa Muhammadu Buhari. Mu kaga muna noma abincin da za mu ci. Zan iya ce maka ni yanzu abincin da nake ci a gida abincin da na noma ne. To mutanen birni kuma dole su samu tsadar rayuwa because saboda ba sa samun wuraren da za su yi noma.
Kuma su sun riga sun taso ne da gwamnati take ba su.
Sunana Rabilu Suleiman Saminaka. Gaskiya a manufofin da ya cika wasu, wasu bai cika ba. Kuma ba za mu ce bai yi taimako ba, ya yi taimako da gudunmawa, amma shi gaskiya mutum ne da wanda in ya gudanar da abu bai bibiyan abin yadda ya kasance, kawai sai isa ido yana tunanin komai ya gudana kamar inda ake so. To gaskiya dai bai gudana ba, muna cikin wahala da ƙalubale.
Kana nufin bai cika wancan alkawari ba na tada ko maɗa tattalin arziki?
Eh, gaskiya bai cika ba, tunda mu dai ba mu gani ba. Amma dai akwai waɗanda an yi kuma sun amfana. Amma mu dai gaskiya ba mu amfana da komai ba don.
Yanzu aka ce ka bashi maki a fannin tattalin arziki, nawa za ka bashi?
Gaskiya in a ce in ba da maki, zan iya bashi 10 a cikin 100.
Sunana Mai Kuɗi Salu Kamal. Ba za mu iya ce mu kwatanta ba, sai dai mu ce an ci baya. An ci baya saboda me? Saboda alkawara akan tattalin arzikin na yau duba abin da muka shiga ciki har muka dawo ga irin wannan, ba abin da sai dai ba su da aka ɗora akan. Ai wanda ba ci gaba ba da ta hannun arziki. A nawa minzanin da zan auna shi a wannan alkawari da yawa jama'a lokacin da ke neman zaɓe. Shi ai abu ɗaya kullum muke dubawa gare shi. Sai a sa abu a ce za a yi shi, sai a watsa abun nan, sai kowa bai je wajen waɗanda ake so ya je ba. Ko ina abu yake tsaya babu. Duba kamar TraderMoni nan. A gaskiya waɗansu mata da wasu sun amfana da shi. Duba na sayar waɗansu kamata ya yi wanda suka samu daidai gurgudu, wallahi wasu sun amfana da shi, amma kuɗin da aka fito yawansa bai je ko ina ba ga wanda suka samu. Ya kawo wa'annan TraderMoni da nasir ɗin nan, an samu wanda suka samu dai a nan, wanda suka yi Allah ya ba su, wallahi sun wani sun yi. Har akwai wanda na sani gaskiya a yanzu ya fita cikin halin da yake ciki ya ɗora sama.
Amma idan haka ne, maki nawa za ka bashi?
Ato zan iya bashi maki 35.
A ci gaba tattalin
A ci gaba tattalin saboda suna da 35. Ai an nuna interest ɗin ne kuma ba a aiwatar ba. An aiwatar bai kai ko ina ba. Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu haka a nan agogonmu na cewa ƙarfe 1:17 na dare. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Shirin namu na yau zai karkata ne ga mahangar masu fashin baki kan shekaru 8 na gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Jama'a, Assalamu alaikum.
Ni dai ba zan ci amana ba, ba kuma zan ga an ci amana ba in ƙyale, zan yi aka ƙoƙari.
Waɗannan kalamai na shugaban Najeriya Muhammadu Buhari tare da wasu alkawura uku da yawa 'yan Najeriya a lokacin da yake neman zaɓe. Wato magance matsalolin tsaro da cin hanci da rashawa da kuma inganta tattalin arziki, na daga cikin abubuwan da suka ja hankalin 'yan ƙasar a lokacin da suka yi masa ruwan ƙuri'u a zaɓen shekara ta 2015 da 2019. To sai dai yayin da yanzu haka ya rage saura kwanaki 5 kacal na gwamnatin ta Buhari, masu fashin baki na ci gaba da auna nasarori ko akasin haka na shekaru 8 na gwamnatin mai barin gado, musamman a ɓangaren tsaro, wanda ake ganin cewa shine ya fi shafar talaka a Najeriya. Ga ra'ayin Farfesa Tukur Muhammad Baba na Jami'ar Tarayya ta Birnin Kebbi kan lamarin tsaro.
Duk yadda mutum yake so yi wa shugaba Buhari uzuri na cewa lokacin da ya yi alkawuran nan na daƙile rashin tsaro da ke damun ƙasar nan, akwai abubuwa da yawa da ba su bayyano kansu ba, kamar ta'addanci da hare-hare ake kai wa mutane a gonaki, ake kai wa mutane a ƙauyuka da sauransu. Lokacin da ya zo mulki, abin da ya fi addaba mutane shine ta'addancin Boko Haram. Ya fara samun nasara, an samu an ga maslaha a wurare daban, amma abubuwa gaskiyan abin shine yaƙin nan da Boko Haram gaskiya bai kare ba. Boko Haram suna nan suna ta'addanci, suna tada wa mutane hankali, ko da yake ya dan ragu ga a yadda muke jin su a labarai, amma dai har yanzu ba daƙile su ba.
Shi ma dai Dr. Bibi Faruk na Jami'ar Abuja yana da ra'ayi mai kama da wannan.
Da haka sai a kalli shi Janar Buhari a lokacin shi, rayuwar jama'a a kare take, dukiyoyin jama'a a kare suke, mutuncin jama'a a kare yake. To idan ka samu kai wa kanka ansa akan wannan, sai kai masa hukunci akan me yayi a tsaro. To idan ku ga abin bai inganta a tsaro ba, to kwata-kwata gaba ɗaya duk abin da ya na mulkin sa ya faɗi a warwas akan babu ba amfani. To kuma kowa ya sani cewa a dai lokacin da Buhari ya hau akwai matsalolin tsaro, amma matsalolin suna wuri ɗaya ne, yawanci wuri ɗaya ko biyu za ka same su a wurin 'yan Niger Delta, za ka same su wurin Boko Haram. Ya rinka fitowa yana fushi, yana fusata, yana cewa menene Boko Haram, bayan da za a yi sati yana mulki a ce akwai wata Boko Haram. To a yanzu dai da muke magana da kai, har yanzu akwai Boko Haram. Za a iya cewa an ci ƙarfin su? To za a iya cewa abubuwa sun faru da Boko Haram wanda a yanzu ba irin Boko Haram ɗin da ba ce.
Su kansu al'umma, musamman mazauna yankunan da ke fama da matsalar tsaro irin su Basharu Altine Guyawa Isa, suna da nasu bayanai kan gwamnatin ta Buhari a ɓangaren tsaro.
Waɗannan al'amura abubuwa ne waɗanda mu idan aka ce wani ma'auni gare mu na samun nasara, to babu shakka aunawa muka yi mu gani waɗanda kasurgumai 'yan ta'adda shin suna nan da rayuwarsu, suna gudanar da ayyukansu, suna ƙara ainihin aringizonsu da hwaɗa da al'amuransu na cin zarafin jama'a. Babu wani al'amari wanda ya kau. An ka ci zarafin jama'a, an ka kashe jama'a, an ka yi ainihin tozanta mutane, an ka sace dukiyoyinsu, an ka banka ma ƙauyuka wuta. Kaga waɗanda abubuwa ne waɗanda mu har yanzu babu wani takamaiman ma'auni wanda za mu cewa gashi an samu nasara ta kau da waɗanda kasurgumayen 'yan bindiga. Suna nan Zamfara har ainihin sarauta aka yi masu ta gargajiya.
Idan muka koma ɓangaren tattalin arziki kuma, wasu manazarta kamar Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto suna ganin cewa akwai lum'a da dama.
Idan mun ɗauki cewa mutane su jefa kuri'a ba soja ba, a cewa ne ya ce ya zama shugaba, ana demokuraɗiyya. Amma idan muna nufin cewa gwamnati ta mutane ce, kuma mutane su suka zaɓi a bisu kuma su takawa aiki, to za ka ce har yanzu muna da dogon zango kafin mu tafi. Mutum ne wanda ya taho ya ishi bashin ƙasa ana binta tiriliyan 15, cikin shekara 8 bashi ya kai tiriliyan 77. To wani irin nasara za ka cewa ai demokuraɗiyya? Mutum ne wanda ya tafo ya iske wuta ga megawatt ɗin da take yau cikin shekara 8 ta ƙara lalacewa fiye da kowane lokaci. Me za ka ce ma irin wannan demokuraɗiyya? Mutum ne wanda ya taho a lokacin da litan mai bata kai ₦100 ba a gidan mai. Yau ya zan a kan ₦200 litan mai, in kana son ta sai ka shiga layi, kuma wasu lokuta babu. Wanda bai yi maganin satan mutane ba da ƙone abubuwa a jihar su ta Katsina da kuma yankin su na arewa maso yamma, me zai gaya ma mutane? A lokacin da ya taho nawa tiyar shinkafa take? Shinkafa an ka bar shigowa da ita ta waje domin wannan ta isa, me zai gaya ma mutane? Masara ce ke da arha ko dawa, tumatir ke da arha, ba abin da zai gaya ma mutane gaskiya ne. An fidda kuɗaɗe da sunan noma da makamantansu. Ai wannan abin shi yasa gwamnan babban banki ya haukace ce shugaban ƙasa zashi. Ya ga kuɗaɗen da an ce an hisuwa da sunan noma, ya ga kuma komi bai faru ba sai ruwa sai iska, ga ya samu kuɗi. Sai ya kuwata ce kai shugaban ƙasa gaba ɗaya nake so.
Shi ma kuma wani ɗan siyasa kuma ɗaya daga cikin magoya bayan shugaba Buhari, Musa S. Adar, ɗan majalisar wakilai daga jihar Sokoto, yana ganin cewa halayyar wasu makusantan shugaban ce ta haifar da koma baya ga gwamnatinsa a ɓangarori daban-daban.
Babban jami'an da ke kula da tattalin arzikin Najeriya shine bankin gwamnan bankin babban bankin Najeriya. Ya zo ya karya darajar naira, ya zo ya mai da dala sai wanda suke so ake baiwa, ya zo ya kawo tsadar rayuwa ga ƙasar Najeriya, ya lalatar da arzikin Najeriya. A ƙarshe ma ya zo da takar shugaban ƙasa, shi ma ba a tuhume shi ba, ba a ja kunnen shi ba, babu wani gargaɗi da aka yi mashi. Ƙarshe ma dai yana nan zai kammala zaman shi a cikin ofis, har ana tunanin cewa wai za a bashi hutu domin ya tafi ko menene zai yi, amma ana hangen cewa ana so a bashi dama ce domin shi gudu shi bar ƙasar Najeriya. To waɗannan dai an ci baya nan.
To sai dai duk da haka da akwai waɗanda ke da ra'ayin cewa gwamnatin ta shugaba Buhari ta sami nasarori a ɓangarori da dama.
Idan aka yi la'akari da yadda al'amura suke a can baya. Dr. Bashir Muhammad Acida na ganin cewa sha'anin gudanar da zaɓe na ɗaya daga cikin ɓangarorin da gwamnatin ta Buhari mai ban kwana ta sami nasara.
Domin yanzu irin shekarun baya, tsarin da muka fito cikin shi tsari ne wanda in kana iya banga, kana iya cin amana, kana da kuɗi, shi nan ne kake iya ɗan mulki. To yanzu an kasance an tsaftace abin ta yanda tsarin kowa kake in ka tsaya takara, inda talaka na son ka, zaka ci zaɓe. Kaga wannan zaɓe da aka yi yanzu wanda shugaba Buhari zai bari a gaje shi, to gaskiya ya bar tarihi na an inganta zaɓe. Duk wanda zai faɗi gaskiya a irin wannan zaɓe zai ga cewa dibi ma kwatin da shugaban ƙasa ke ciki fa, wanda ba a saba gani ba, yana zaune zai bar mulki, amma ka gani da ƙyar ya sha.
Ko ba komai, a ra'ayin wani jigo a jam'iyyar APC, Dattuwa Ali Kumo, shugaba Buhari ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa bai yi halin bera ba a cikin shekaru 8 da yana mulkin Najeriya.
Kuma tsakani da Allah, har ya mulkinsa ba wanda zai ce ma ya taɓa ganin Buhari ya yi sata ko ya yi wani abu. Wannan kirari da aka yi yau Najeriya mulki sai mai gaskiya ɗin nan, sai ya zo ya gaskiyansa. Wasu abubuwa din wasu mukarrabensa ko wasu sun yi wannan, shi dai bai yi ba. Kuma ina tabbatar ma cewa ba mu taɓa yi a Najeriya ba mutum da ya zo mai gaskiya irin Buhari. Kuma mun gode wa Allah da ya ba mu shi. Yau kaman jiya ake cewa Buhari ya ci zaɓe, za a rantsar da shi shekara 8. Yau gashi ana cewa Buhari ya gama. Duk abin da mutum ya fara, fata ya gama.